Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na uku, na marubuciya Momin Mohsin. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel. Wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Faɗar irin tashin hankalin da ya dake ciki ma bata baki ne, saboda abin ya yi matuƙar gigita shi. Kuɗi ba ƙananu ba ne, tattaro cikin wata guda yana nufin kamar durƙushewar kaf dukiyarsa ne. Tunda abin ya faru yake furta inna lillahi. Tabbas ya san wannan babbar jarabawa ce a gare shi. Ranar bai kwana gida ba, gidan Hussein ya kwana, saboda in har ya koma da wannan damuwar zai tarwatsa walwalar farin cikin iyalansa. Ya kasa sanar da kowa halin da yake ciki don bai san mata inda zai fara ba. Kiran Lawisa ya ce sun je wani aiki, ba zai dawo ba sai gobe. Ta yi mishi fatan da lafiya, har take tambayar sa me yasa muryarsa haka. Ƙoƙarin daidaita muryarsa ya ce, "Diya, na gaji ne sosai. Ga kaina da ke ciwo, amma na sha magani, zan kwanta in dan samu in huta." Cikin kulawa da soyayya ta ce, "Diya, kana fa aiki sosai, shi yasa kake gajiya, don Allah ka kula min da kanka har ka dawo." Jiya ya kwalla sun ci ko idonsa, da kyar ya samu ya lallaba ta suka yi sallama. Wannan daren yanda kaga ya ga rana haka ya ga dare. Kusan kanshi ya shiga gigita da jin irin wannan tashin hankalin. Shine ya ta ƙarfafa masa gwiwa tare da tunatar da shi yanda kaddara mai kyau ko mara kyau imani ne, kuma hakan yana cikin jarabawar da Allah yake wa bawa. Cewar Hussein din haka ya ce mishi nasiha da jan hankali har ya ji nutsuwa. Ya tashi ya ta sallah sai da kafafuwansa suka yi sanyi, sannan ya yi karatun Alkur'ani tare da istighfari. Sai ga cikin ikon Allah ya bacci sosai har ma ya so ya makara asuba. Tun washe gari ya fara neman mai sayan kamfaninsa. Hussein ya kama masa sosai, suka yi ta wannan fafutuka har aka samu wani ɗan siyasa ya siya. Duk wasu abubuwa da ya kamata ya fitar nashi ya fitar, ya kuma biya ma'aikatan albashinsu tare da ba su haƙuri na cewar ya siyar da kamfanin saboda wata matsala. Sai da Yazid ya gama tattara kuɗin kaf sannan ya sanar da Lawisa. Lokacin duk wasu muhimman kadarorinsa sai da ya siyar. Motocinsa tuni sun ci kasuwa, sai guda ɗaya, wata vibe da Lawisa ma kawai yake ita take hawanta. Abin da ya rage masa bai wuce 'yan canjin da ke banki ba. Ranar da ya sanar da Lawisa, yinin ranar ba ta iya saka komai bakinta ba. Kuka ta sha sai da ta yi zazzaɓi, ƙarshe shine ya ta lallashinta da kalamai masu daɗi. Abin tausayin ka ga yanzu cikin waɗannan kwanakin abin ba a cewa komi. Bai yi gigin sanar da Hajiya ba saboda za ta tashi hankalinta sosai da sosai. Ga BP tana da shi, ƙarshe har kwanciya asibiti tana iyawa. Ya kuma roƙi Lawisa da ko da wasa kar ta sanar da ita har sai shi ya je ya faɗa mata. Yanzu haka gidan da suke ciki ya siyar da shi, ya nemi alfarmar wata 3 zuwa lokacin. Ya san Allah ya kawo masa wata mafitar, sai ya sayi ƙarami wanda bai kai shi girma ba. Iman kanta ta tausaya a daɗin nasu halin da ya shiga, saboda cikin kankanin lokaci komai na gidan ya canja. Ba walwala, ba farin ciki kamar yadda aka saba. Dan kamar ma Lawisa ta fi shi shiga cikin damuwa. Da wuya ka ga momin tana fara'a da murmushi. Abin da da cike take da fara'a da zolayar kowa ana dariya, amma yanzu har Yazid ya fita gidan kamar babu nutsuwa. Shi yasa Iman din bata jin daɗi ko kaɗan. Ana cikin haka suka exam ta shiga aji uku JS3, saboda rashin nutsuwa da kwanciyar hankali yasa ta faɗi jarabawar sosai, har haka ya kai ga an yi mata repeating. Tunda aka bata takarda hankalinta ya tashi, ta ci kuka a class har gode ma Allah. Ta ci kuka har ta gode ma Allah. Wata gawarta Isan ke ta lallashinta, da kyar ta haƙura. Ita yanzu bata san me za ta faɗa wa daɗi ba. Duk da kasancewar ba shi da kuɗi sosai haka yake biyan kuɗin makarantarta, amma a ce yau ta ja an yi mata repeating, me za ta faɗa mishi kenan? Da wanne zai ji? Da kuɗin hidimar karatunta ko kuɗin hidimar gidansa da yanzu ba kamar da ba. Su kan sun san rayuwa ta canja musu, duk da yana iyakar bakin ƙoƙarinsa akan ya ga ya ɗauke musu dukkan bukatunsu, amma ba za ka ce kamar da can ba. Dan yanzu kimanin shekara guda kenan da faruwar abin, har yau ba su koma daidai ba. Kuma ba a neme shi a wajen aiki ba balle su saka ran komawarsa. Sai dai 'Yan isani da 'yan uwansa mata suke haɗa masa duk wata, saboda sun san komi da ya faru da shi. Dan shi bai yi niyyar sanar da su ba, sai dai suka ji a gari. Mafarin kenan suka yi ta taimakon sa daidai gwargwado. Ga kuma mutanen arziki su ma da ba sa karewa. Duk wanda ya ji irin abin da ya sami yanzu cikin tausaya yake zuwa masa jaje, har ma a bashi wani abu. A cikin lokacin ne Hajiya ta sani, ta takakkiya ta je ya je sanar da ita abin da ya faru. Allah sarki uwa ta sha kuka sosai, ta mishi addu'a tare da mishi fatan Allah ya sa ya cinye jarabawar. Da zai tafi ta bashi 100,000 ya riƙe a hannunsa, sannan duk wata ta ce za ta rinka tura masa wata 100,000. Ba yanda bai yi ba akan kata takura kanta, marayu gare ta, amma sai ta yi mishi fada ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Dole ya hakura yi mata godiya. Kwanan shi biyu ya dawo gida. A haka aka ci gaba da rayuwa har Allah ya sa aka dangana, tunda abin sawa bakin salati bai taɓa gagararsu ba, haka ma sutura da sauran abin da ba a rasa ba. Wannan rayuwar da suke ciki ya sa Iman yin kuka, saboda ta ga irin faɗi tashin da daɗi yake a kansu. Sannan ita gashi za a yi mata repeating, ta yi sakaci. Kamar ba ta tausayinsa kenan, saboda kuɗin makarantar ta 30,000 ce ake biya duk term, a shekara 90,000 kenan, duk ita kadai. Wannan yasa take cikin tashin hankali da wani bakin za ta sanar da shi wannan mummunan labari. Ai ko momi kanta sai ta dake ta, balle shi da yake biyan kuɗin. Nan ma inda Allah ya rufa asiri, mutumin da ya siyar ma gidan yayan abokinsa ne baya ƙasar, shi yasa har yanzu bai yi maganar tashin su ba. Kullum kuwa daɗi da tunanin abin yake, in har aka tsiye shi a kansu tashi bai kai ga mallakar nashi ba ya kenan. Iman, ga daɗi nan ya zo ɗaukar ki, kina can kina tunani baki ma hango shi ba. Jice gaban ta ya wani yanke ya faɗi, idan ta ya raurau, ta ce ma Salima da suke tare zaune bakin block ɗin kilas ɗin su. Salima, in zaki bi mu ki zo mu je, tunda Isan ta tafi. Ta ce a ki je kawai, bana son na tafi kuma yaya Shamsu ya zo. Sallama suka yi da juna, ta nufi inda ya fake. Tana jin mugun tausayin sa a cikin ranta. Ko fara'ar daɗi yanzu ta ragu ba kamar da ba. Sallama ta miji tana gaida shi, ya ce ina kika shiga? Ina cikin kilas, ban san ka zo ba sai da Salima ta faɗa min. Ta da motar ya suka ɗauki hanya, ya ce ya school ɗin? Cikin sanyin ta ce lafiya lau daɗi. Ya shiru na lokacin kafin ya sake ce mata kukan me kike yi? Kin yi laifi ne aka da ke ki? Da sauri take kallon shi kafin ta soke kai kasa ta ce mun fita shan ruwa ba mu tambaya ba, sanda muka dawo muka samu labor prefect ɗin kilas ɗin mu. Ta shigo shine ta dake mu. Kin ga gobe ba za ki sake fita a aji ba ba tare da permission ba ko? Har suka je gida ba sake magana ba. Tana shiga shari'ar rugo ya tare ta. Karfin halin ɗaukansa ta duk da girmansa, dan yanzu shekarar shi 3 kuma har lokacin bai sake samun wani cikin ba. Ba za ki je ɗaukar wannan gabjejen yaron ba ko? Dariya ta yi saboda jin wai Shahid ne gabjeje. Ta ce momi to ya rugo da ƙarfinsa sai in gwale shi. Tana falo zaune lokacin tana kallo take mata magana. Ai gashi nan sai nishi kike yi. Dariya ta sake yi ta dire shi tana masa kisa kunci. Ta ce sorry shalilan anti Iman. Bari ne wanka ne maka. Na zo na ɗauko maka tsarabarka da na kawo maka kaji. Da sauri ya ce chocolate ce kika tawo min Iman? Dariya suka yi mishi saboda har yanzu bakinsa da tsami bai iya magana sosai ba. Sai da ta bashi chocolate ɗin sannan ta wuce ta shiga wanka domin ta san ba zai bar ta ba. La haula wala quwwata. Wayyo Allah ni Lawisa, ina za mu saka kanmu daɗin Shahid? Yanzu na dafa da kanshi ya sun koyar da kanshi kasa, ya kasa koda kwakwaran motsi. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake faɗa. Sai nanatawa yake yi kan shari ya fara ciwo. Lawisa tuni idanuwanta suka face-face da hawaye sosai take kuka saboda ganin irin yadda rayuwa take son juya musu baya. Ya Allah ina roƙon kar ka wulakantar da ni, ya Allah kar ka tona min asiri. Hakika na yi imani da kai, na yi tawassali da sunayenka tsarkaka guda 99, na yi tawassali da alkur'aninka mai girma. Sannan na shaida da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawanka ne kuma manzanka ne. Allah ka kawo min mafita a cikin al'amarina. Na sani jarrabawa ce kake mun dan ka auna imanina. Ina roƙonka ka bani ikon cinyewa. Hawaye masu zafi suka rinka silalo mishi ya kasa sharewa dan bai san ta yanda zai misalta yanda zuciyarsa ke kona ba. Cike take da tashin hankali ainin.
Bayan dawowarsa daga ɗauko Iman ya wuce bedroom ɗinsa don yin wanka. Bayan ya fito ya gama shiryawa, yana cikin ɗaura agogo ya ji wayarsa na ƙara. Sunan abokinsa ne Usman yake yawo akan wayar. Nan da nan sai ya ji zuciyarsa ta tsinke, gabansa ya shiga bugawa. Sai da ya ambaci sunan Allah sannan ya ɗauki kiran. Gaisawa suka yake sanar da shi cewar yanzu na san zaka ji babu daɗi akan abin da zan faɗa maka. Wallahi ban da yanda zan yi ne, dole ta saka. Yaya ne zai dawo daga tafiyar da ya saboda auren da zai ƙara. To wannan gidan yake son zai saka amaryar. Shine ya ce na sanar da kai cewar sati mai zuwa za a zo gyaran gidan. Ka yi haƙuri Yazid, ina fatan Allah ya samar maka mafita. Zan shigo an jima, akwai saƙon da zan baka. Tun da ya bani maganar bai ce mishi uffan ba har ya gama ya kuma kashe abin shi. Bai san ma wayar ta sulale ƙasa ta fashe ba. Waya mai tsadar gaske kuwa. Ƙarar faduwar abin da Lawisa ta jiyo daidai da tana gab da shigowa ɗakin ya sa ta yi saurin shiga ta gan shi. Ta zauna bakin gado da fada ta gan shi zaune bakin gado da fada kanshi yana nanata inna lillahi. Wani abin ne ya faru? Jin Lawisa ta kasa daina kukan cikin dasasshiyar murya bayan ya faɗa mata abin da ya faru. Ya ce, Lawisa, ki daina kukan nan haka. Shin mun isa mu dakatar da abin da yake faruwa da mu ne? Cikin kukan take cewa, ka bar na yi kuka daɗin Shahid, zuciyata kamar za ta ƙone nake ji. Murmushi ya wanda yake jin ciwon sa har cikin zuciyarsa ya ce mata, shin kina jayayya da lamarin Allah ne Lawisa? Saurin girgiza kai ce tana shashsheka. Ya ci gaba da cewa, to in har ba kina jayayya ba, ki bar wannan kukan ki fawwala a Allah. Ki mana da insha Allah Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Bari na je wurin Hussein, ta zo ma ki raka ni, kin ji? Ya faɗa da son nuna kawar da damuwarsa. Kamo hannunta ya suka fito. Shahid na falo ya yi kace-kace da falon da ledojin cakulet ɗin da Iman ta kawo masa. Kise masa hukunci sannan suka wuce fakin space. Sai da ta ga fitarsa sannan ta dawo ta zauna ta sa Shahid gaba. Tana kallon shi. A zahiri idon ta ƙasa yake, amma zuciyarta ta yi nisa wurin tunanin halin da suke ciki. Da a cikin family ɗinta babu wanda Allah ya ma arziki irin Yaya Tahir. Dan uwan babanta da suke yan uba, babu wanda ya kai shi kuɗi kaf dangin su, kuma duk mai buƙatar wani abu shine yake tunkara. Ba laifi yana taimakawa, amma ya fi wa mata saboda a cewarsa su ne masu rauni. Tabbas idan ta je masa da kukanta zai taimaka musu. Sai dai matsalar daɗin Shaidu ba lallai ya bari ta masa magana ba. Amma za ta jarraba don wannan ce hanya mafi sauƙi da za su samu gidan da za su zauna kafin Allah ya dawo masa da arzikinsa. Wannan tunanin ne da take yasa bata san shigowar Iman ba, har sai da Iman ɗin ta ce, "Momi, ina ta miki magana kin yi shiru." A firgice ta kalle ta kafin kuma ta ji ajiyar zuciya. Ta ce, "Ban ji ki ba wallahi, kin ci abinci kuwa?" Zama ta cikin tata damuwar tana wasa da hannunta. Ta ce, "Momi, na kasa ci wallahi." Tashi zaune ta tana kallon ta da alamun tambaya. Ta ce, "Me yasa, baki da lafiya ne? Na san ki sai kina ciwon cikin da kike kasa cin abinci. Domin kuwa haka kike fama. Sai abu mai ruwa-ruwa, shi ma bai wuce bakin shayi ba mara siga." Sun koyar da kanta ta yi duk ta duburburce ta ce, "Momi, ba shi ba ne. Wani abu ne ya faru a school, don Allah momi karki da ke ni. Ki roƙa min afuwa wurin daɗi." Shan kunu ce ta ce, "Ba na son shashanci, zaki faɗa mun ko kwane kwane zaki tsaya yi?" Idon ta ne ciko da ƙwalla har ta fara sulalowa. Tana matsar yatsun da take mata bayanin abin da ya faru, tana ba ta takardar da take hannunta. Hannunta har rawa yake. Lawisa salallami ta kama yi kafin ta anshi takardar tana dubawa. Cike da fada ta ce mata, "Iman, repeating fa kika ce. Kika bari aka yi miki repeating Iman? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san halin da daɗin ku yake ciki Iman? Tabbas da kin sani na baki bari an maida ki baya ba. Bana jin ma kin san yadda yake fafutukar hidimar karatunki." Kuka take sosai jin yadda momi take faɗa kamar za ta ari baki. To ina ga shi ma mai biyan kuɗin sosai sosai to so kike yi kuka. Mami, ki yi haƙuri don girman Allah, wallahi na yi karatu iyakar iyawata. Ban san ya aka yi na faɗi ba, don Allah momi ki yi haƙuri, ki ba daɗi haƙuri. Shi ma ba da gangan na yi ba. Dafa kai Lawisa ce saboda ganin ga ibtila'in da yake son faruwa ga kuma wani. Ko da kuɗin karatun Iman kaɗai aka bar shi da shi, ai yana cikin halin, balle neman inda za su zauna, ko da na haya ne. Kafin a ga abin da Allah zai yi, kasa ci gaba da magana ta ta tashi ta bar ta da Shahid da ke ta gwarancin sa wai yana lallashin antin tashi.
Yanzu har dare suna tare da Hussein, wanda ya bashi 50,000 ya ce ya cika ya sami gida ƙarami wanda za su zauna kafin a ga abin da Allah ya yi. Yana ma gidan Hussein ɗin Usman ya kira shi ya ce masa ya same shi gidan Hussein. A can ya same shi ya bashi 30,000, yana ta bashi haƙuri akan kes ɗin tashin nasu. Ka daina bani haƙuri Usman, ai yayin ma yayi mana haƙuri shekara guda da wani abu bai kula mu ba sai yanzu, ai yayi mana halacci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.